أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جماعة السلام عليكم. Barkamu da saduwa a cikin wannan sabon shiri na Hikimar Musulunci, fitowa na 18. To kuma yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah, barkamu da saduwa. Barkamu da saduwa.
أعوذ بالله.
Yau za mu tashi insha Allah akan mutuwa, amma za mu dan
To,
za mu tashi akan mutuwa, amma za mu karasa rai mu ga ta yaushe ne lokacin da mutuwa take shiga su yi karo da rai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba manta ba, a makon da ya wuce muna magana ne akan rai da irin ayyukan da za su rataye da rai, da goji a tsakanin muhimmancin rai da lokaci, ko kuma ratayar rai da lokaci.
Haka. Haka.
Lokaci yana da muhimmanci ƙwarai a wajen rai, saboda wato saboda komai nata ya rataye da wannan lokaci. Kuma dama ta zo da lokaci ƙayyadajje, ba lokaci ne wanda ba shi da ƙarshe ba ne. Saboda haka tana so duk aikin lokaci a yi shi a kan lokaci, duk wani abu na yanzu a yi shi yanzu, abu na
Kar a bar na yanzu zuwa wani lokaci.
Zuwa wani, domin Allah ya riga ya shirya rana akwai aikin shi, dare akwai aikin shi, duhu akwai aikin shi, haske akwai aikin shi. Saboda haka komai ka yi shi daidai lokacinsa. To rai tana da tafiya. Allah Ubangiji da ikonsa, wannan rai bai gaya wa mutum ga lokacin da zai fita daga gangan jiki a ce mutum ya mutu ba.
Haka.
Wannan kanshi babban ni'ima ce gare mu. Ita mutuwa kanta rahama ce, kamar yadda take rayuwa rahama ce.
Ita ma mutuwan ma
Ƙwarai kuwa, domin ita mutuwa, kaddara Allah Ubangiji ya zaunar da mu, ya raya mu akan wannan taurari na ƙasa. Wannan ƙasa komai nata inda zai daidai a zauna ciki ƙayyadajje ne. Da a ce haife-haife tun daga Adamu alaihi salam har yanzu ana nan har yanzu, da bai yiwu ba, da ƙasa ta cika har ma aka rasa inda za ka tsuguna ma.
Ballantana kai wa'yansu hidimomi.
Saboda haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya shirya ma wannan ƙasa waɗanda za su raya ta daga cikin bayinsa mutane. Suna ta shagalin raya ta, suna yi, suna yi, suna yi, lokaci ya yi su tafi, waɗannan su zo baya, su kuma su samu inda waɗannan sun zauna sai su fara. Kuma an nuna ma kowa irin aikin da zai yi, saboda haka ɗaya na gadon uba, haka dai har zuwa ƙarshen lamari. To ita mutuwa, kamar yadda dai muka ce, rai wani abu ne wanda yake ba wanda ya sani. Kuma mun ce akwai bambanci a tsakanin rai da rayuwa. Mun ce rai kamar fitila take, rayuwa kamar haske. Saboda haka kasancewar da cewa akwai rayuwa ba lalle ne a rai ta kasance akwai ta ba. Don wani lokaci wasu abubuwa da dama in kamar ka haskaka su, ka kashe fitila ko kuma ka kashe abin nan source na light ɗin nan, sai ka ga abubuwan suna riƙe da hasken, sai can baya tukun hasken ya tafi. Saboda haka rai daban da rayuwa daban. Rai ɗin nan kamar yadda ta shiga a jiki lokacin da Allah ya umarci mala'ika ya busa ta, Israfil ya zo ya busa ta a jikin jariri, haka lokacin da za ta fita ba za a sani ba, sai dai da takdiri da kaddarawa. Mun san dai jariri bayan wata 4 zai samu rai. Shi ne ma wajen hukunci, in wani ya zubar da ciki kafin wato kafin abin nan wata 4, za a ce ya aikata haram, Amma ba za a ce ya kisa kai ba. Amma in ya zubar da ciki bayan wata 4, ba ya kisan kai.
Ko ma cikin da aka zubar da shi bayan
wata 4, ko da mai shi ya yarda, ko da uban ya yarda, ko uwar ta yarda, ko biyu su sun yarda, shari'ar musulunci ba ta yarda ba. Za a yi ma doktan da ya yi da su duk ya yi musu horo. To, rai Allah Ubangiji ya bata rayuwa, kuma bai ƙayyade kowane mutum, ba ce masa ga ranar da zaka mutu ba. Saboda me? Saboda kowane lokaci rai ɗin nan tsaye yana jira. Saboda haka kowane lokaci mutum ya kasance cikin tanadin shi. Ya san dai mutuwa akwai ta, don mutuwa yaƙini ce. Wa abu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Ka bauta ma Ubangijinka sai yaƙinin ya zo maka. Saboda har sai ka kai yaƙini, ma'ana dai sai ka kai ƙarshe. Ƙarshen nan ba a san lokacin ta ba. Saboda haka ashe duk lokaci, kamar yadda ka yi tambaya a makon da ya wuce batun alaƙar rai da lokaci. To wannan ya kawo domin lokaci muhimmi ne a wajen rai, saboda lokaci a cikin shi ne rai zai yi komai da komai nasa. To idan lokacin nan an tozarta shi, an salwanta shi a banza, to kaga rai ɗin nan ta yi hasara, ta taɓe, ta rasa abubuwa da dama. Saboda haka an ɓoye lokacin mutuwa saboda mutum ya kasance yana cikin tanadi dukkan lokuta, dukkan lokuta, dare da rana, ya san kai ta tsammani.
kai ta tsammani, Saboda kai ta aikin
kai ta aiki. Kuma rai ɗin nan lokacin da aka bata na zama a duniya ya bambanta daga wani lokaci zuwa wani lokaci. In ka lura a cikin tarihi, kamar su Sayyidina Adam alaihi salam sun shekaru 1000, Nuhu alaihi salam ya yi shekara wajen dubu, wato 990. Wasu kuma sun ce shekaru 1000 ne ya yi, wasu ma sun ce ya yi shekaru fiye da wannan. To wannan abin da mutum zai gane a ciki abu ne wanda yake kuma manzo Allah yake tun daga lokacin da aka halicci Adam, tsayin shi zira'i 60, zira'i 60 shine tsayin Sayyidina Adam alaihi salam. Tun daga lokacin an fara wato koma baya, koma baya, ana ta ragewa, ana ta ragewa har muka zo yanayin da muke. Haka nan kuma ana ba su shekaru da dama, shekaru da yawa, aƙalla da shekaru 120 su. To, har aka kawo ga wannan zamani sai ka ga 60 ko 70 ko kuma 50 ko 40, dangane da abin da yake kewaye da rai, yake kewaye da rai ta irin cututtukan da za su zo su taɓa gangan jiki. Rai kuwa dama wannan gangan jiki ta ƙayyade ta, kamar dai kana da torchlight, ka fasa kwan da yake ciki, light ɗin sai ya tafi. Light ɗin bai zama babu ba, amma gidan da zai zauna cikin ya zama babu, shike na tafi. Rai kuma idan dai wani abu ya samu wannan gangar jiki ta faɗi, to shike na rai ba ta da inda za ta zauna, sai ta fita. Wannan mutuwa hakika ne, kowa ya santa. Abin da ya sa nake waɗanda suka gabata suna rayuwa lokuta masu tsawo, to babu mamaki idan ilimin yanzu, binciken da ake da menene, aka samu dalilan da wajen genetic ɗin da menene aka kai ga sanin sai abubuwan da in an yi mutum zai ƙara ɗan rayuwa, ya samu ɗan tsawon rai zai faru, domin Allah bai hana irin waɗannan abubuwa ba. Kamar yadda kana shan magani don ka warke, kana cin abinci don ka ƙoshi, kana sa tufafi saboda ka yi sutura ko saboda ka yi kyau. To irin waɗannan duk musabbabatu ne da asbabu. Ubangiji ba abin da zai taɓa mulkinsa ko kuma don an yi su, don an yi abin da zai ƙara mutum, zai wato mutum in yayi kaza zai yi kaza zai samu wato abin da ba wani abu, babu wani abu.
a irin wannan don an
In dai har aka samu hikimar tun da ɗan adam na farko ya yi shekaru da dama, ba abin da zai hana in an samu dalili na ƙarshen mai samu ɗan shekaru fiye da na yanzu, duk babu mamaki. Wani in ka gaya masa haka, a shiga ne cikin ikon Allah, a'a, ai dama muna cikin ikon Allah ɗin. Saboda haka ilimin ne Ilimi da sani su ne sun bambanta, da kaifin hankali da fahimta lamura shi ne bambanta.
Ilimin ma, yawwa.
A zamanin da in ka ce ana tashi daga Maiduguri ko Kano da safe a je a karya a Makka,
a ci abinci, a yi sallan azhar da la'asar, a dawo gida, a yi almuru ko isha'i.
a dawo gida, a yi Ko isha'i a nan Kano ko Maiduguri.
Ba zai kama ma hankali.
Hankali zai kama ne? To amma yanzu an gani.
Gashi.
Kana zaune a nan Maiduguri, kana magana da mutumin da yana can China ko kuma America. Duk wannan wato yana nan cikin lamari. Kaga Ubangiji saboda ma ya ƙarfafa zukatanmu akan wannan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake waɗannan abubuwa duk za su faru a zamani shi ne, sai aka yi masa Isra'i da Mi'raji. An yi mishi wannan tafiya na dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis a cikin lokaci na ƙanƙani. Kifta ido ya tashi daga Makka sai ya tarar kansa a Baitul Maqdis. Ya aka yi haka? Ya sunan annabawa suna sallah, ya shiga ya yi sallah da su. Nan da nan aka fara tafiya sama, ya je sama na ta farko, aka samu mala'iku, ya shiga a cikinta, aka buɗe ta ya shiga, ya iske Sayyidina Adam alaihi salam. Ya je ta biyu, ya samu Sayyidina Isa da Sayyidina Yahya suna zaune. Ya wuce ta uku, ya samu Sayyidina Yusufu yana zaune. Ya wuce na huɗu, ya samu Sayyidina Idris alaihi salam yana zaune. Ya je ta biyar, ya samu Sayyidina Harunu alaihi salam yana zaune. Ya je ta shida, ya samu Sayyidina Musa alaihi salam yana zaune. Ya je ta bakwai, ya samu Sayyidina Ibrahim alaihi salam yana zaune. Kuma duk sun zanta, sun gaisa da shi, sun yi magana da shi. Mutum yana duniya da wanda ya mutu. Ashe mutuwa ba ta yankewar samuwar mutum. Don mutum ya mutu bai zama babu ba ne. A'a, an shamake shi daga gare mu ne, ba ma iya ganin sa, amma yana nan.
Ya shiga wata rayuwa kuma
wata rayuwa daban, ana ce mata hayatul barzakh. To mutuwan nan Allah Ubangiji ya kaddara ta da irin waɗannan abubuwa da muka faɗa, saboda wato a hikimomin da muka faɗa, inda a ce duk wanda aka halitta zaune, to da na ƙarshe ma da bai samu abin da zai mallaka ba, da bai samu abin da zai, inda zai tsuguna ba.
yana
To saboda haka Allah Ubangiji ya shirya wannan duniya haka take yanda take, ita kanta bata zauna wuri guda ba, balle a ce ta yi wari, balle a ce ta riɓe, balle a ce ta tsufa. Tana nan tana canza yanayin zamanta kowane minti guda, ba tana nan. Maganan nan da muka fara muna wani wuri, yanzu kuma muna wani wuri. Ga masana, wanda bai sani ba ya san dai ina zaune a inda yake.
Haka.
To saboda haka idan lokacin da aka ɗebo wa mutum shekaru ko 50 ko 60, duk lokacin da ya yi, ba babba ba ƙarami. Allah Ubangiji ya yi wannan aya saboda kar a ce manya ne za su mutu yara sai su shiga shagalinsu sai taɓa na.
kawai,
A'a, babba da ƙarami duk za su mutu. Ko kuma a ce mata ne za su mutu su ce alhamdulillah, mu yi abin da muka yi.
kawai,
Ayar mutuwa tana nan tare da kowa da kowa,
da jinjiri da ma wanda ma bai zo duniyan ba, tsoho da saurayi.
duka duk wanda aka bashi rayuwa, To duk wanda aka bashi bashin rayuwa, to yana nan haƙƙin biya na mutuwa yana nan a wuyan shi.
Duk wanda aka bashi rayuwa.
Ƙwarai kuwa. Saboda haka mutum abin da zai amfane shi shine zauna da tanadin shi. Idan rai ɗin nan za ta fita, za ta fita, ko mutum yana cikin jinya, ko kuma yana cikin lafiya, yana cikin wato wani abu, duk dai wani abu ne ya same shi, accident aka yi ko mene, duk dai in lokaci yayi, lokacin da yayi ɗin nan za a kira mutum. Kamar mutum yana tafiya, rai ɗin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Idan lokacin shi yayi, ba ruwan Ubangiji da jiki inda yake. Jiki yana kwance, yana tafiya, yana jirgin sama, yana tafiya sama, yana ƙasa, yana ruwa, duk babu, ba abun damuwa ba ne.
yana tafiya,
In lokaci yayi, za a ce ka zo. Kuma mu kuma sai mu ba da fassara, ai wannan yayi heart attack ne, wannan yayi hatsari ne,
yayi hatsari ne, to wannan kogi ne ta cinye
shi, ko to duk gwargwadon fahimtar da Allah ya ba mu. Amma bisa gaskiya lokaci ne yayi ya je. To ita mutuwa hakikaninta shine fitan rai daga jiki, wato rabuwar rai da gangan jiki. Lokacin da zuciya ya tsaya, lumfashi ya yanke, leɓɓa sun buɗu, idanu sun kalli sama, hannaye da sauran hannaye
sun sake,
sun sake, sawo sawanni su ma sun sake, Ko kuma sun haɗu biyu ga sunan da yarbak, ba wani abin da za su iya yi. Shine yana ce wal taffati saqu bisaq. A lokacin ne mutuwan za ta auku, mutuwa za ta fita. To idan rai ta fita, ina za ta tafi? Rayuka sun kasu kashi biyu. Akwai rayuka na muminai waɗanda sun rayu cikin lafiya, ko sun yi rashin lafiya amma sun warke ta hanyar yin amfani da maganin warkarwa na tuba. Waɗannan rayuka idan sun fita daga gangan jiki ma suna nan cikin jin daɗi. Saboda haka Ubangiji yana ce musu, irji'i ila rabbiki, ya ke rai wanda kin samu nutsuwa wajen ubangijinki, to ki koma ga ubangijin. Irji'i ila rabbiki, ko ki koma ga ubangijinki, fadkhuli fi ibadi, kuma ki shiga cikin jerin bayina waɗanda na yarda da su. Wato wannan magana na rayuka ne, ba na jiki ba ne.
Ba na jiki ba ne.
Yawwa. A nan Ubangiji ya fito fili yana nuna wanda yana ce masa bawa, bawa na, bawa na, ya bayina kaza ka, duk yana nufin rai ne, ba gangan jiki ba. Shine fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To rai ɗin nan in ta fito ta rabu da jiki, shikenan ta rabu da shi gaba ɗaya? A'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani cewa idan lokaci yayi, lokacin fita rai ɗin nan yayi, in mutumin nan mutumin kirki ne, sai Allah ya aiko da mala'ikunsa na rahama tare da mala'ikar mutuwa.
Ɗaukar rai.
Na ɗaukar rai. Suna ɗauke da alkafani daga aljanna, suna ɗauke da turare daga aljanna. Su zo su zauna su jira wannan rai. Sai Ubangiji ya ce mata, ki fita, ayyatuhan nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki, koma ga ubangijinki, ki koma ga ubangijinki. Ba wai a ciro ta da ƙarfi da yaji a fitar ba, a'a. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma ga ubangijinki kina mai yarda, kuma an yarda da kina mai yarda da abin da sakamakon da ubangijinki zai yi miki. Hakanan kuma ke kanki abun yarda ne a wurin ubangijinki. Saboda haka sai ta fita. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitanta daidai yake kamar ɗigon ruwa da yake ɗiga daga moɗa in ka yi ta haka kis, sai ta fita ba a ji komai ba, sai ta shiga cikin jerin rayuka. To wayannan mala'iku waɗanda suka halarta sai su sa rai ɗin nan a cikin wani sabon likafani banda wanda aka yi wa gangan jiki, a shafa ta da turare irin na aljanna.
Ita rai ɗin.
Ita rai ɗin nan.
Da aka zaro ta.
Sai aka zaro ta, sai a nufi sama da ita, a je da ita sama ta bakwai. Sai a ce, a'a, wannan kuma rai na wane ne wanda ya cika mu da ƙanshi da kuma irin wannan wato jin daɗi? Sai a ce rai na wane ɗan wane, a kira shi da kyawawan sunayensa na duniya, kyawawan sunayen da ana kiransa da su na yabo a duniya, a ce na wane ne. A je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har a je ta biyar, shida.
Ana tambayan wannan
Ana tambayan wannan tambaya, a ba da labari, har a je sama ta bakwai. Ubangiji ce idan an kai ta sama ta bakwai, sai umarni ya zo musu daga Allah, ya ce musu, to ku komar da ran bawa na inda take, wato kabarin shi, a je a haɗa ta da gangan jikinta, za a gyara mata gangan jikin, a komar da ita can, don ni na ɗau musu alkawari cewa minha khalaqnahum wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dama na yi musu alkawari cewa daga jikinta ita ƙasa na halicce ku, cikinta zan komar da ku bayan kun mutu, kuma daga cikinta zan fitar da ku bayan na matar da ku a can ƙarshe wato. Saboda haka komar da shi inda yake can. Idan ya aka kawo shi kabarin shi, kabarin sai ya zama ba kabari ba ne, bene ne mai faɗin gaske, mai kyau gaske.
Ni'imtacce.
Ni'imtacce, ya buɗe kuma ya ga aljanna shine makoma. Nan gidan ma gashi nan dai mutum ko a nan aka bar shi, shikenan, alhamdulillah, ba ruwan shi da wani fita. To me zai faru? Can mala'ikun za su tambaye, mala'iku biyu da ake ce musu Munkar da Nakir su zo su tambaye shi. Amma gaskiya waɗannan mala'iku siffansu ba daɗi, amma idan sun zo wurin wannan mumini su zo cikin kunya, Su yi mishi magana cikin tausasawa, su tambaye shi, wane ne Ubangijinka? Ce Allah. To me kake faɗa ne game da wannan mutum wanda aka aiko muku? Sai ce annabi mu ne, Annabi Muhammadu, Allah ya aiko mana shi da gaskiya, kuma mun yi imani da shi, mun bi shi. Sai ce to ka kwanta, dama mun san kai kana cikin yaƙini ne, ba abin da zai dame ka. Sai a buɗe masa aljanna, yana gani aljanna. Bayan waɗannan su fito, sai wani mutum mai kyakkyawan riga, mai kyakkyawan kama, mai ƙanshin gaske zo ya gaishe shi.
Shi ne wa kenan?
Abokin hira. Sai ce masa, bawan Allah, ya ce masa, na zo ne gaishe ka, sau da yawa ka yi min alheri, ka kyautata min, ka taimaka min. Yau na zo in mayar maka da wannan alheri da ka yi mini. Ya ce masa, na amshi duk abin da ka faɗa na gaishe gaishe, amma kai bawan Allah, kai kuma wane ne? Ya masa, ni ne aikinka.
To.
Aikin alheri da kai a duniya, Allah ya sanya ni in zo zama abokin zamanka. Saboda haka duk ma abin da ka sani na duniya da kake so yana nan, duk abin da ka nema zan kawo maka shi. Karka ce wani abu ka rasa shi, kana cikinsa a duniya na jin daɗi ka rasa shi, a'a, kana nan cikin shi, ba abin da ya canza. Sai dai abin nan ɗin namu ɗin ya fi naka na can.
To. Na nan ɗin ya fi duk abin da
Abin da kana jin daɗinsa a can ɗin, to wannan ɗin ya fi. To mutumin nan sai ya zauna a cikin kabarin shi, kuma yana cikin rayuka na 'yan uwansa muminai masu irin aikin shi, sai su haɗu su yi hira tare da dai sauransu. Kuma irin waɗannan rayuka na muminai ba abin da zai hana musu walawa, balle ma rayuka irin na shahidai. Sai a sanya su a cikin ababayen hawa kamar tsuntsaye korra, su shiga da su cikin aljanna, su ci su sha a cikin abincin aljanna. Dama su rayayyu ne, ba abin da yana damun su har sai lokacin tashi yayi. Manzo Allah ya ce rai na wanda yake bashi da kirki, kafiri ko kuma munafiki ko kuma fajiri.
Ran fajiri.
Ran fajiri. Ita kuwa Mala'ikun sai su zo mata, mala'ikun azaba su zo.
ya ake, ya mutuwa take zuwa?
Mala'ikar mutuwa ya zo da alkafani daga azabar uta, dama alkafani na uta, turare na uta, komai ma uta ne. A zo a zauna ana jiran wannan mutum. Za a ce masa, ka cire ranka yau, ga lokacin ka. Rai saboda firgita da tsoro sai ta yaɗu a cikin dukkan gaɓaɓun jiki, sai a ciccire ta ƙarfi da yaji daga kowane gaba.
Tatse ta.
A tatse ta, a cire ta ƙarfi da yaji. Sa'an nan da fitanta wari sai ta cika wurin. A ɗauke ta a je da ita sama, mutanen sama suke, a'udhu billah, wannan warin menene ba? Sai a ce ai wane kenan, dan wane, da miyagun sunayensa da irin sifofi miyagu waɗanda ana kiran shi a duniya da su. Sai a nan umarni ya zo musu, a'a, ku komar da shi dai ramin shi, ku jefar da shi a cikin rami. Kabarin sai ya kuntata fiye da da, har ma haƙarƙuransa na nan su koma nan, na nan su koma nan saboda matsawa. A kawo irin abubuwa na azabar da aka sani duka, kunamu ne, micizai ne, duk su same shi a nan kabari, a cikin kabari. Daga nan can mala'iku su zo su tambaye shi, wa'annan Munkar da Nakir ko Ankar da Nakir, su zo su tambaye shi, wai Munkari da Nakiri su tambaye shi, wane ne ubangijin? Ya ce, ah, to ni wane ne ubangijin? Shi ban sani ba, la adri, ban sani ba. To wannan mutum da aka aiko muku? Ya ce, ina na sani, ina ji mutane suna faɗin abu, ni ma na faɗa. Sai a doke shi da kulki na uta. Wannan kulki da an tara mutanen duniya duk su ɗaga shi, ba za su iya ba.
su ɗaga shi,
To dukan nan da aka yi mishi, duk halittan Allah za su ji banda mutane da aljanu, don idan sun ji za su narke.
Duka ɗaya.
Duka ɗaya. Can sai ga wani mutum mai baƙin fuska, mai mummunan tufafi, mai warin gaske, da ganin shi an san idon sharri ne tare da shi. Ya zo Sai ya zo ya yi mishi sallama, mutumin banza, yaya kake?
irin jan ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce masa, to kai kuma wane ne kenan? Ka zo ban san ka ka sani ba, ka fara da irin waɗannan zage-zage, munanan maganganu. Ya ni ne aikinka, aikin da ka yi a duniya kenan, gashi yau na zo saboda gwada maka irin ɓannan da ka yi duka. To a nan sai Allah ya nuna masa duk abin da ya yi na azaba da na sharri a cikin kabari. Saboda haka rai in ya fita ba wai ta tafi ta tafi kurun ba ne. Kuma akwai alamu waɗanda in Allah ya kai mu za mu samu lokacin da za a bayyana, wato rayuka ɗin nan na matattu suna haɗuwa, su da junansu suna haɗuwa. Hakanan kuma rayukan matattu da masu rai su ma za su haɗu. Idan dai muna da lokaci sai mu ci gaba da.
Akar makalla, lokacin mu ko ya zo.
To.
Sai kuma wani sati mai zuwa insha Allah za mu tashi a nan inda muka tsaya.
To babu laifi, madalla.
Jama'a, anan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Hikimar Musulunci a wannan sati, sai kuma wani sati insha Allah zan gayyaci malam ya zo ya ci gaba mana da wannan shiri mai tarin albarka. A madadin malam, ni nake muku sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله.